Har ma da shafinmu na intanet wato bbchausa.com. Masu saurare, Assalamu alaikum. Aisha Aliyu Ja'afar ke fatan kun sha ruwa lafiya a cikin shirinmu na ƙarfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar, wato 7:30 kenan a agogon GMT da Ghana. A cikin shirin za ku ji shugaban Iran ya ce ƙasarsa na girmama 'yancin ƙasashen makwabtanta, amma wajibi ne ya kare ƙasarsa daga hare-haren Isra'ila da Amurka. Sojojin Isra'ila sun gargaɗi mazauna garuruwa da ƙauyukan kudancin Lebanon su tattara su fice gabanin faɗaɗa ayyukan su na soji. A Najeriya, ga alama zaɓen shugabannin jam'iyyar APC a matakin jihohi ya bar baya da ƙura, inda wasu suka fara ƙorafi da tsarin yadda aka zaɓi shugabannin.
Muna so mu gaya musu abin da aka yi ba daidai ba ne. Duk lokacin da aka ce za a yi tsari na shugabanci, to a ba mutanen da suka cancanta, wanda suka san jama'iyya, suka san me ake so a yi.
Har ila yau a Najeriya, fitaccen malamin addinin Musuluncin nan a ƙasar ya bayyana dalilan da ya sa ya yi kausasan kalamai ga gwamnatin ƙasar da ya kai ga dakatar da shi.
Abubuwan da suka tunzura ni, yanda ake walakanta ɗan adam, ana dukan mutum, ana taka shi, ana dukan mata da bindiga, ana farfasa musu kai, da yanda za a kai kuɗin fansa a kashe mutum. Wallahi waɗannan abubuwan su ne zuciyata ta tafasa.
To akwai kuma labaran wasanni duk a cikin shirin, amma da farko sai mun saurari labaran duniya tare da Badriya Tijjani Kalarawi.
Ma'aikatar tsaro ta Pentagon ta fitar da hotunan lokacin da jirgin sojin Amurka ya tokari na yaƙin Iran nan take kuma nutse cikin tekun India. Hotunan sun nuna yadda makami mai linzami ya fada kan jirgin da haddasa mummunar fashewa da kuma kamawa da wuta. Hukumomi a Sri Lanka dai sun ce kawo yanzu sun gano gawawwaki 90 da kuma kuɓutar da ma'aikata 30, ana kuma ci gaba da aikin neman sauran.
This was a swaggering, chest thumping address from the Defense Secretary.
Wakilin BBC ya ce wannan wani salo ne da ma'aikatar tsaron Amurka ta fitar, inda ta ce sun murkushe gwamnatin masu tsaurin ra'ayi kuma makiyar Amurka. Amurkar ta ce wannan ne karon farko da ta tokare wani jirgin ruwa na abokan gaba tun yaƙin duniya na biyu. Shugaba Mas'ud Pezeshkian na Iran ya aike sako ga shugabannin ƙasashe makwabtan ƙasar, inda ya dage Iran na girmama 'yancin ƙasashen, amma kuma dole ne ya kare kasarsa daga hararen Isra'ila da Amurka. A saƙon da ya wallafa a shafinsa na X ya ce Iran ta yi ƙoƙari matuƙa domin ganin an warware matsalar ta fuskar diflomasiyya da kuma kaucewa yaƙi, to amma kuma lamarin ya ci tura.
All six countries of the Gulf have been hit. That's Kuwait, United Arab Emirates.
Wakilar BBC ta ce dukkan ƙasashen Gabas Tsakiya shidan nan an kai musu hare-hare da suka hada da Kuwait da Qatar da Daular Larabawa da Saudiya da Bahrain da kuma Oman. An kuma kai hari duniya ke amfani da su ke wucewa. Tuni dai manyan ƙasashe masu arzikin mai a yankin Gabas ta Tsakiya kamar Saudiya da Qatar da kuma Iraki suka dakatar da aiki. Da Amurka ke da sansanin soji a ciki. Rahotannin da ke fitowa daga birnin Tehran na Iran na cewa dubban mazauna birnin ne ke ƙoƙarin tserewa mahallansu sakamakon hare-haren da Isra'ila da Amurka ke kaiwa. Tsawon yau Talata dai ana ta jin karar ababen fashewa a Tehran. Isra'ila ta yi ikirarin kai hari ofishin fadar shugaban kasa da ikirarin sun lalata wurin ajiyar makamai da dakarun juyin juya halin Iran ke amfani da su, da kuma kai hare-haren makamai masu linzami a sassa daban-daban na Iran. A nata ɓangaren, gwamnatin Iran ɗin ta yi barazanar mai da martani ta hanyar abin da ta kira buɗe ƙofofin wuta. Ƙungiyar agaji ta Red Crescent kuwa ta ce kusan farar hula 780 aka kashe a ƙasar daga fara yaƙin a ranar Asabar ɗin ƙarshen mako. Gidan talabijin ɗin Iran ya wallafa yadda aka gudanar da janazar mata 'yan makaranta 105 da malamai da ma'aikatan makarantar 165 waɗanda harin Isra'ila da Amurka ya hallaka a Minab. To labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. A nan kuma shugaba Donald Trump ne ya ce Firaministan Birtaniya Keir Starmer ya bashi mamaki da kunyata.
Tashi saboda kin amincewa Amurka ta yi amfani da sansanin sojin ƙasar da ke tekun Indiya a farkon fara yaƙi da Iran. A hirarsa da gidajen jaridar Birtaniya, wato The Sun da kuma The Daily Telegraph, Mr. Trump ɗin ya ce babu wani taimako da Sir Keir Starmer ya bada a lokacin. Shi kuwa da yake mai da martani kan kalaman Mr. Trump ɗin, Keir Starmer ya ce zai ɗauki mataki ne kawai idan har bai saba muradun 'yan Birtaniya ba. Duk da cewa daga bisani Birtaniya ta amince Amurka ta yi amfani da sansaninta wanda ke Diego Garcia, Sir Keir Starmer ya soki matakin kaiwa Iran ɗin hari, inda ya ce bai amince za a iya sauya gwamnati ta sararin samaniya ba.
A karin farko, Majalisar Dokokin Somaliya
Aƙalla mutum tara ne suka mutu a lokacin da wani gini ya rufta a birnin Johannesburg na Afirka ta Kudu. Jami'a a yankin sun ce ana yi wa wani ɓangare na ginin da ya ruguje ɗin kwaskwarima a lokacin da kankare ya faɗo tare da danne waɗanda ke ƙasa. Hukumomi kuma sun ce dama an jima da ayyana ginin da ake yi ba bisa ƙa'ida ba, kuma babu wani bayani da aka kai wa hukumar da ke kula da gine-gine ta ƙasar domin ba da izinin ci gaba da aikin. Afirka ta Kudu dai ta sha fama da rushewar gine-gine a 'yan shekarun nan, wanda ke janyo hasarar rayukan mutane. Da baya-bayan nan shine wanda ya ajalin mutum 43 a birnin George da ke gabar teku. To, ƙarshen labaran duniyar kenan.
To, a gaishe da Badriya Tijjani Kalarawi da labaran duniya daga nan sashen Hausa na BBC. To yanzu kuma sai rahotanni. Kuma kamar yadda aka ji a cikin labaran duniya, farashin mai da iskar gas na ƙara tashi a kasuwannin duniya a daidai lokacin da ake ci gaba da fuskantar tashin hankali a yankin Gabas Tsakiya. Farashin gangar ɗanyen mai ya kai dala 87, yayin da farashin iskar gas ya rubanya tun Juma'ar makon da ya wuce. Iran ta toshe mashigar Hormuz, babbar hanyar da kashi 5 na jiragen dakon mai daga ƙasashe yake amfani da ita. Ga rahoton Amina Sahlu Ɗan Tata.
Yaƙin dai yana ci gaba da haifar da cikas ga ƙasashe da dama da suka dogara da shigo da makamashi daga Gulf, ciki har da ƙasashe kamar China da Japan da India. Farashin man fetur na Brent ya yi tashin gauran zabin da ba a taɓa ganin irinsa ba tun daga shekarar 2024, inda masu sharhi suka yi gargaɗin cewa farashinsa zai iya haura dala 100 akan kowace ganga. Wannan dai ana ganin wani babban abin damuwa ne, duk da yake farashin bai kai irin na lokacin mamayar da Rasha ta yi kan Ukraine ba. Bugu da ƙari, shi ma farashin iskar gas na ci gaba da canzawa. Qatar dai, wadda ita ce babbar mai samar da wannan makamashi, ta dakatar da samar da sarrafa shi daga ranar Litinin ɗin da ta gabata. A wannan Talata kuma an rawaito cewa farashin iskar gas na nahiyar Turai ya ninka na ranar Juma'a sau biyu. Gwamnatoci suna fargabar cewa idan rikici da kuma hauhawar farashin makamashi ya ci gaba, zai haifar da hauhawar farashin kaya da kuma hana ci gaban tattalin arziki.
To, a gaishe da Amina Sahalu Ɗan Tata. To idan muka je Najeriya, hukumar tsaron farin kaya ta ƙasar DSS ta ce ta kama wasu jami'an tsaro biyar da ake zargi da karɓar na goro a lokacin da tsohon gwamnan jihar Kaduna Nasir El-Rufa'i ya koma ƙasar daga Masar, lamarin da ya kawo cikas a lokacin da aka yi yunkurin kama shi a filin jirgin saman Nnamdi Azikiwe da ke birnin tarayya Abuja. Jami'an da aka kama sun haɗa da na 'yan sanda da na kula da shige da fice da kuma wasu jami'an sashen kula da tsaro na filin jirgin saman na Najeriya. Ga ƙarin bayani a rahoton Muslim Muhammad Yusuf.
Hukumar tsaron farin kaya ta DSS a Najeriya ce dai ta tsare jami'an da aka kama bayan zargin su da aka yi da karɓar na goro, inda suka bari wasu ayarin tsohon gwamnan da magoya baya suka shiga wuraren da ba su da hurumi a filin jirgin. DSS ta ce hakan ne yasa ta kasa kama El-Rufa'in a ranar 12 ga watan Fabrairun 2026 da ya koma Najeriya. Daga cikin jami'an da aka kama akwai ɗan sanda ɗaya da na DSS da na hukumar shige da fice da kuma wasu jami'an sashen kula da tsaron filin jirgin saman ƙasar. An yi zargin cewa bayan karɓar cin hancin da jami'an da ake zargin suka yi, sun kuma ba tsohon gwamnan damar shiga wuraren da bai kamata ya shiga ba, wanda hakan ya haifar da tsaiko a yunkurin kama shi da aka yi tun a ranar. Ko da yake DSS ɗin ta ce ba duka jami'an da aka kama ne suka karɓi toshiyar bakin ba, amma sun ba da haɗin kai wajen aikata laifin da ake zargin, kuma za a hukunta su daidai da abin da suka aikata. Jami'an da aka kama su ne ASP Ayuba Magaji Daga hukumar 'yan sanda da Murtala Inuwa daga hukumar DSS da Najib Murtala mai mukamin mataimakin fartanda a hukumar shige da fice ta Najeriya wato immigration, sai kuma wasu mutum biyu, Musa Adamu da Salihu Victor, dukkansu daga sashen tsaro na hukumar kula da jiragen saman Najeriya. Wani bayani da hukumar ta fitar ya ce tuni DSS ta gudanar da bincike kafin a kama jami'an da ake zargi, kuma dukkansu sun amsa zargin da ake musu na barin mutane suka shiga har inda bai kamata ba. DSS ta ce za a miƙa mutanen zuwa ga hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa mai zaman kanta ta ICPC domin gurfanar da su. Sai dai bayanin ya ƙara da cewa jami'an da ba su karɓi cin hancin ba amma kuma suka ba da haɗin kai aka aikata laifin za su fuskanci ladabtarwa a hukumance.
Rahoton Muslim Muhammad Yusuf kenan. To a yanzu haka Fulani makiyaya na cike da fargaba inda suke zaman ɗarɗar a shiyar kudu maso yammacin Najeriya. Wannan na zuwa ne biyo bayan wani samame na bazata da wasu mutane ɗauke da bindigogi suka kai wa wasu rigage, inda suka tarwatsa su tare da fatattakar shanunsu da tumakinsu a yankin Ido, nesa da birnin Ibadan na jihar Oyo. Rahotanni sun nuna cewa maharan sun yi ta harbe-harbe a samaman da suka kai da misalin ƙarfe 3 na dare, lamarin da ya jefa mazauna yankin cikin tashin hankali. Wakilinmu na Lagos, Umar Shehu Elleman, ya aiko mana da wannan rahoto.
Bomba biyu da ƙaramin mota ɗaya suka watse mu, suka kama mana shanakai, suka shiga gida da yara duk suka kai gudu. Wasu ba mu gane su bai gashi gari muka gane su. Daga wani abin da ya faru, suka kama shanu guda shida da tumaki biyar, suka kama suka kai da su. Suka kama dattijo guda ɗaya, suka bubbuge shi, suka sake shi. Suka kama waɗansu bargawa shanu guda huɗu, suka da shanun bargawa. Gwamnati ya duba wannan abu ya taimaka mamu.
Shugabannin Fulanin sun bayyana cewa sun kai rahoton lamarin zuwa ofishin 'yan sanda na Ido, to sai dai a hanyar su ta dawowa tare da 'yan sandan sun ci karo da maharan akan hanya, inda 'yan sandan suka dakatar da su, kuma bayan wata tattaunawa a tsakanin su sai 'yan sandan suka ba su damar wucewa ba tare da sun kama su ba ko kuma kwato musu shanunsu da aka sace. Alhaji Muhammad Abubakar na ɗaya daga cikin tawagar Fulanin.
Abunda ya biyo baya nan da inda suke lodin shi, daga nan mu muka rasa abunda za mu yi, da muka ji tsoro muka rugo da gudu muka zo wajen police station a Ido. Da muka zo muka ɗauki ɗan sanda muka tasamma wajen, kamin mu kai wajen muka haɗu da su sun tafo. Ɗan sanda suka faka motocinsu, mu muka koma gefe muka tsaya. To nan dai suka kama mene mene, mu dai ga muna. To daga nan dai suka gaya mashi su an aiko su su zo su yi aikin nan. Daga ina aka aiko su? Sun ce daga ofis gwamna. Daga nan mun gani dai ɗan sanda ya bar su sun tafi, su fi dai ƙarfin su.
To sai dai yayin da makiyayan ke zargin mahara ne suka kai musu wannan hari, rundunar 'yan sandan ta jihar Oyo ta fito da wani bayani na daban. Kakakin rundunar 'yan sandan ya tabbatar da faruwar lamarin, inda ya kara da cewa babu abin da ya sani game da batun harbe-harbe, amma waɗanda suka kai samamin sun fito ne daga ofishin ma'aikatar muhalli ta jihar Oyo tare da haɗin gwiwar ofishin tabbatar da bin doka da oda. Wani dai ba shine karon farko da ake samun takaddama tsakanin makiyaya da hukumomi ko mazauna shiyar kudu maso yammacin Najeriya ba. Yankin dai na ci gaba da kokawa kan yawaitar garkuwa da mutane, inda galibi ake zargin makiyaya baƙi da ke shigowa daga wasu sassan ƙasar, musamman arewaci, da hannu a ciki. Idan dai ana iya tunawa, a 'yan shekarun baya ne gwamnonin kudu maso yammacin Najeriya suka kafa dokoki masu tsauri kan harkokin kiwo a dazukan shiyar. Wannan mataki ya biyo bayan zargin da ake wa wasu mahara da ke aikata miyagun ayyuka tare da kai hare-hare sannan su tsere cikin dazuzzuka domin neman mafaka. Wannan yanayi na rashin tabbas ya tilasta wa jihohi shida na shiyar kafa dokar ta ɓaci domin shawo kan matsalar. Umar Shehu Elleman, BBC Hausa, daga Lagos a Najeriya.
Yanzu kuma sai sakonnin da abokin aiki Khalifa Shehu Dokaji tattaro mana na wasu daga cikin masu sauraron mu da suka turo na yadda suka yi buɗe baki a yau.
Sunana Nuhu Aliyu ka Kano, mazaunin Saudi Arabia. Mun sha ruwa lafiya kalau, mun yi buɗe baki da dabino, mun sha kunu, mun sha abinci, mun sha shayi.
Assalamu alaikum, mai magana Baban Fatima, garin Nasko Gangam, ƙarar hukumar mulki ta Shagari, Sokoton Najeriya. Alhamdulillah, yau mai buɗin baki da ruwa masu sanyi da dabino da kuma koko, ƙarshe mun haɗa tuwon masara.
Sunana Saminu Salisu Banjeram, duk laka gaman Adamawa State, mazauni a jihar Gombe. To alhamdulillah, mun sha ruwa yanzu haka a garin Gombe. Na ci dabino ƙwaya biyu, na samu ruwa dukkan ɗina.
Na sha, sannan ga kosai da kuma kunu. Na sha kai shirin shiga sallah. Ramadan Karim.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Mai magana Hassan Abubakar mai banana juice da ke nan Marganari Junction a nan birnin Maiduguri. Alhamdulillah, mun yi buɗe baki lafiya kallau, alhamdulillah. Mun yi buɗe baki da mun sha kankana, mun ci dabino, mun sha banana juice, alhamdulillah. Allah ya karɓi ibadunmu.
Assalamu alaikum sashen Hausa na BBC. Mai magana Abdulsalam Muhammad Kanan Mambo daga kan Giwa, jihar Kaduna, Najeriya. Buɗe bakinmu na yau na fara ne da shan kankana, sannan na sha abarba, na sha ruwan gumba, na ci kukumba, na ci zogale, na sha mangoro da dai sauran abin da ba a rasa ba.
To sahin Hausa na BBC, sunana Yusuf Usama daga nan Yola, Adamawa, Arewa maso gabashin Najeriya. Alhamdulillah, na yi buɗe baki da dabino da kuma shayi haka. To sannan an yi sallah kuma daga baya za a sake neman abin da za a ɗan ƙara insha Allah. Allah ya karɓa mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Wasu daga cikin masu sauraron mu kenan. To kuma za ku iya aiko mana da sakonnin murya kan yadda kuka yi buɗe baki ta manhajar WhatsApp a kan wannan lambar +2348039606369. Kada a manta a faɗi suna da adireshi. To a cikin wannan mako ne mabiya cocin Anglican masu ra'ayin mazan jiya daga nahiyar Asiya da Afirka da Turai da Australia da Amurka za su yi wani taro a babban birnin Najeriya Abuja domin zaɓen wanda zai zama kishiya ga sabuwar jagorar cocin, wato Archbishop na Canterbury. Nan gaba cikin wannan wata ne za a rantsar da Sarah Mullally, 'yar asalin Birtaniya, a matsayin jagorar mabiya cocin Anglican ta duniya. To sai dai naɗin nata ya raba kan mabiya cocin a wasu ƙasashe, ciki har da Najeriya. Ga rahoton Zubairu Ahmad.
Mafi yawan Kiristoci masu tsatsauran ra'ayi sun imanin cewa maza ne kawai za su riƙa jagorantar cocin. Babban cocin Vernon Memorial da ke birnin Lagos ya cika da maza da mata waɗanda suka caɓa kwalliya a lokacin ibadar mako-mako ta ranar Lahadi. Sai dai kamar sauran ƙasashen duniya, wasu na murna da naɗin Sara, wasu kuma na adawa da matakin. Baya ga kasancewa babbar malama a cocin Ingila, ana yi wa Archbishop na Canterbury kallon matsayin babban wakilin Ubangiji ga mabiya cocin Anglican kusan miliyan 95 a faɗin duniya. A taronta na kwana 4 da ta fara a Abuja ranar Talata, ƙungiyar GAFCON, wadda ta bayyana kanta a matsayin ƙungiyar mabiya hakikanin koyarwar Ubangiji, na shirin zaɓar shugaban cocin da za su yi mubaya'a makonni gabanin rantsar da Sarah Mullally a babban cocin na Canterbury. To sai dai wasu na ganin matakin na barazanar raba kan mabiya cocin a faɗin duniya. An ƙirƙiri ƙungiyar GAFCON a shekarar 2008 sakamakon bambancin aƙida da aka riƙa samu a cocin game da auren jinsi. Rarrabuwar kan ta fara zurfafa a baya-bayan nan, inda a shekarar 2023 ƙungiyar ta yi watsi da jagorancin tsohon shugaban cocin Justin Welby game da shawarar sanya albarka a auren masu neman jinsi, matsayin da wanda ya gada Dame Sarah ya ɗauka. Ƙungiyar ta ce tana magana ne da yawun galibin mabiya cocin Anglican na duniya, duk da cewa ana awa da hakan.
So a gaishe da Zubairu Ahmed da wannan rahoto da ya haɗa mana. To yanzu ƙarfe 9 ne saura minti 13 a Najeriya da Nijar. Aisha Aliyu Jafar ke gabatar muku da wannan shiri daga sashen Hausa na BBC.